أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعمة، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da ƙaddarawarsa da ya ƙara ƙaddara saduwanmu wannan lokaci mai albarka. Mune wa Allah godiya bisa haka. Muna kuma roƙon Allah ya karɓi kyawawan ayyukanmu, kusakuranmu Allah ka yafe mana kuma ka ba mu ikon gyarawa. Allah ka nuna mana gaskiya a duk inda take, Allah ka ba mu ikon binta. Allah ka nuna mana ƙarya a duk inda take, Allah ka ba mu ikon guje mata. Ƴan uwa masu albarka, ine muku fatan alkhairi cikin wannan lokaci. Dukkanin alkhairi da ke cikin wayannan kwanaki na goman ƙarshe, Allah ka sadar da mu da shi. Allah ka ƴanto mu, Allah ka sa shi ne sanadiyar rabautan mu, ka biya mana buƙatun mu duniya da lahira, ka faranta mana abin da yafi ƙarfin mu, Allah ka iya mana. Ƴan uwa masu albarka, a gurguje wani ɗan tsokaci nake da shi kan wa'insu bayanai na Prof Ibrahim Makari. Prof, na faɗi a baya kuma ina ƙara faɗi. Duk da cewa in kuka ji bugu, duk da cewa in kuka ji ruwan hujjoji, kuka tabbata ba za ku iya kare abin da kuka faɗi ba, sai ku yi ƙoƙarin bin hanya ta marasa gaskiya, sai ku ringa wawaitar da hankalin wawaye cewa wai ko hassada ake, cewa ko wani abu ake kallo a tattare da ku, tare da cewa mai hankali wanda ya san abin da yake ya san ba haka ba ne. Lokacin da ake tuhumarka kuma aka kawo dalilan tuhuma, karewa za ka yi, ka ƙwaci kanka. In ka ƙwaci kanka ne, ka bayyana wa al'umma cewa wannan abin da ake faɗi babu, to sannan ma bakka da buƙatar wai ka ce hassada ake yi, ka bar al'umma su yi alƙalanci, su ɗin suna da hankali. Amma ku fito ku ringa cewa hassada ake, wannan ya nuna gazawarku, kuma wannan ya nuna ku karan kanku kun san ba ku ba da amsa kan abin da ake tuhumar ku ba. Dan inda kun ba da amsa to za ku bar al'umma ne su yi alƙalanci. Amma ɗauko wani abu wanda ba shi cikin topic yana nuna gazawa gurin bayanin abin da ake tuhumar ku. Kuma mu ba za mu biye muku ba, so kuke yi a sauka daga layin karatu. Kuna jin ruwan hujjoji sai kuka jefe mu da wani abu, sai mu dawo ai ba haka muke ba, ai mu ba hassada muke ba. Kaga yanzu kun karkatar da mu daga kan abin karatu kenan. Duk mun gane ku, da haka ba za mu biye muku ba. In wani wawa ya kafa kyamara ya ce hassada ake wa prof, ya je ya ta faɗi, ya je ya ta faɗi. Wannan hanya ce ta marasa gaskiya, marasa dalili, wanda ba za su iya ƙwatar kansu ba. Da haka ba za mu biye mu tsaya ba da amsa ba. Akwai waɗansu bayanai da kai wanda wallahi prof, tsakani da Allah, inda na ajiye ka ban zaci cewa baka kai nan wajen ba sai da kai wa'annan bayanan. Zan kuma danna. Wallahi inda na ajiye ka ban zaci cewa baka kai wajen ba sai da kai wa'annan bayanan. Wallahi bayananka sun nuna baka kai gurin ba. Ni kuma wani waje da na ajiye ka a zato na kafi nan inda kai bayani, amma sai na ga ashe ma baka kai ba. Kayi bayani cewa za ku gayyato 'yan shi'a, za ku gayyato su wane ne, za ku gayyato su wane ne, za ku zo ku yi taro. Da ka tashi wai sai ka ce to Ai idan ma ba a ce muku 'yan Shi'a ba, ko idan ba a jefe ku ba kaza kaza kaza, sai kuma can kace wai da waɗanda kai koyi shine shugaban rabita, shugaban rabita wai da shi kai koyi. Wato kiyasin da kai kenan. Wallahi Prof ban zaci za ka yi haka ba. Na ɗauka cewa da ake cewa falsafa ka karanta, na ɗauka cewa kana da nuna cikin babi na ƙiyasi, na ɗauka irin ƙawadihul illa ɗin nan da ka karanta za ka yi aiki da su gurin wannan ƙiyasin. Amma sai na kash, ko dai baka karanta ba ne, ko dai ƙila waɗanda suka karantar da kai ba su fahimtar da kai yanda ake ƙiyasin ba. Ta yaya yanzu dan Allah za ka yi ƙiyasin abinda shugaban rabita ya da kai abinda za ka yi a nan a Najeriya dan Allah? In dai da gaske an fahimci karatu, yaya zai yi? Wancan shugaban rabita fa da kake magana gwamnati ne, kuma yana ƙarƙashin gwamnati, kuma gurin nan da aka je aka yi wannan taron, mai shi bai isa ya je ya zagi sahabban manzon Allah a wajen ba inda aka yi wannan taron. Bai isa ya bayyana wata aƙida ta Shi'a ta zagin sahabbai mummuna a wajen ba. Da haka can gwamnati ne, kai kuma nan ba gwamnati ba ne. Za ka zo ka yi taro, kuma kai a ƙasarka baka isa ka hana zagin sahabban manzon Allah ba, baka isa ka hana ba. Amma su can sun isa su hana, ba ma a yi. Yanzu nan mutum ya tafi gidan yari. Yanzu dan Allah, in dai da gaske an fahimci karatu, wannan kiyasin dan Allah kiyasi ne wanda za a yi, kiyasi ne wanda ilimi zai goyi bayansa dan Allah. Wannan shi ake cewa alqiyasu ma alfariq. Wannan kiyasin da kai ba shi da ai wajayi, babu haɗi, babu haɗi ma. Wai ka kiyasta abin da kai zaka zo kai individual, kai zaka zo kai a nan a Najeriya, zaka gayyato 'yan Shi'a, zaka gayyato su wane ne, zaka gayyato su wane ne. Wannan shine far'u ɗinka. Aslu ɗinka shine yana can Saudiya. To ina illa gurin qawadihul illa? Ya kamata. Sannan kuma dole hukuncin da aka ba wancan, wato shi ma shi za a ba wannan naka kenan, hukumul asli. In can an ɗauka, to ina tanzilul mas'alati fil waqi' ɗin? Shin bi'ar da can suke rayuwa ita ce irin bi'ar da muke rayuwa? Wannan shi yafi wahala cikin ijtihadi, shine tanzilul mas'alati fil waqi. Sai ka ɗauko abin da bai dace da bi'ar ka ba, ka zo ka laƙa a nan ka ce shi zaka aikata. Tsaya dai in sa shi yayi bayani. Wallahi ban zaci ni a zato na ka wuce nan. Ma tsaya in sa shi in bi ka dalla dalla in yi sharhi. Tsaya ku ji shi. Allah ya kyauta.
Idan aka gan mu mun gayyato taro aka ga 'yan Shi'a, in an fasa ce mana 'yan Shi'a an raina Allah. Mu daina yi wa kanmu tsiraici a idon duniya. Mu daina yi wa kanmu tsiraici. Wannan abin da ake yi na aika su jiha a kafafen sada zumunta, wannan ya zagi malamin wannan, wannan ya zagi malamin wannan. Wallahi wanda ba musulmi ba yana kallon ne a matsayin wawaye. Wallahi ana kallon mu ne a matsayin wawaye. Kuma a ƙarshe addinin mu muke wa rauni. Yana nuna mu ba mu kai mu wakilci wannan addinin ba. Mu ma tsakanin ya muka kare. Allah mana kariya.
To daidai nan Prof, zan baka amsa daidai da wannan. Ka ci abin da ake yi a kafafen watsa labarai. Wannan ya zagi malamin wannan, wannan ya zagi malamin wannan. Ka ce mu ne wa kanmu rauni ne. Dama ai zage-zage ai ba addini ba ne, kuma zage-zage ai ba nagarta ba ne.
Kuma zage-zage ai ba tarbiyya bace, kuma ba ilimi ba ne. Daman zancen zagi, in ka yi magana akan zancen zagi, wannan abu ne mara kyau. Ko da kaddara kana ganin mutum yana kan aƙidar kafirci, waye ce ka zage shi, waye saka? Amma dai dole za ka yi bayanin illar da ya koro cikin al'umma, dole ne. To amma mu ɗauka a haka, musallama tasliman jadaliyan haka, hakan kowa yake, wancan ya zagi ma, dan ko abin da kuka ɗauka cewa zagi, duk da ana samun masu zagin, mu ma muna ji, kuma yana daga cikin abin da muke yaƙa cikin wayanda suke nema su mayar da tafiyar sunnar hayaniya da zage-zage. Wannan yana daga cikin abin da mu ma muke yaƙa, saboda mun san mu na bayan mu ba haka suka yi ba, kuma mun san babu riba cikin yin hakan. Kada ka biye wa 'yan bid'a ka ce tunda sun zage ka kai ma sai ka zage su. To idan ka tsaya zagin su, waye zai fahimtar da al'umma din? Wanda bai shiga cikin su ba yana kan katanga, ya ga kayi zagi, shi ma wancan yayi zagi. To ta yaya zai fahimci inda hanyar Allah ɗin take? Ta yaya zai fahimci ina sunnan manzon Allah take? Shi yasa ba ma goyon bayan wannan hayaniya mu ma. Amma a zo a warware mas'ala ta karatu, ka faɗi hujjojinka, in kafirci mutum ya zo da shi, ka bayyana kafircin da ya zo da shi. Shi yasa wannan abin da ka faɗi cewa ba daidai ba ne, ba daidai ba ne, kuma duk wanda yake da hankali ya san ba musulunci ne ya koya ba. Duk wanda ya san abin da yake ya san ba ilimi ne ya haifar da wannan ba. Shi yasa amma mu ɗau ma'aunin da kake faɗi cewa a ga muna zage-zagen juna illa muke wa addininmu. To kai fa kana faɗin wannan ne a gaɓar da kake so ka haɗa kai da mai zagin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ni yanzu idan an zage ni, in an zage ka kai malaminka, in an zagi malamin wancan, ba lallai ne an wa addini illa ba. Saboda in me shi yana so ya gane ina gaskiya take, zai koma ne ya ga su can na baya ɗin sahabban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama haka suka yi wa junansu su ma zage-zage. Wannan ya zagi malamin wannan, wannan ya zagi malamin wannan. Idan an ce haka, kuma yanzu gashi kana kira cewa a daina zage-zage, kuma kana so ka gayyato ka raɓo ka sakaɗo wanda yake zagin sahabban Annabi Muhammadu. Ai ba mai wa addini illa prof sama da wanda yake zagin sahabban Annabi Muhammadu, dan in ya rusa su shine yayi wa musulunci illa. Amma ni an zagi malaminka, ina aka yi wa addinin musulunci illa? An zagi malamina, ina aka yi wa addinin musulunci illa? Amma in aka zagi, aka ci mutuncin, aka aibata waɗanda suka zo da addinin suka yada cikin al'umma, manzon Allah ya koyar da su, suka bi garuruwa da ƙasashe suka yada shi, in aka zage su, aka soke su, aka aibata su, ana ƙoƙarin kafirta su, shine an yi wa addinin musulunci illa. To wai da waɗannan ƙazaman kake so yanzu kai ka zo da wata sifa cewa a zo a haɗu da su. Ai in muka yi haka ma wallahi mun ci amanar sahabban Annabi Muhammadu, wallahi in muka yi haka. In kuma muka yi haka wallahi mun ci amanar Annabi Muhammadu. Wato mu su ɗauke mu a matsayin mutane na gari, amma sahabban annabinmu su ɗauke su a matsayin mutane waɗanda ba na gari ba, mutanen banza. Mu yanzu su zo su haɗu da mu, su zauna da mu, su ringa kallon mu cewa a matsayin mu ai mutanen kirki ne, mun haɗa kai da su. Shi yasa irin wannan abin da prof wallahi kake abu ne na ban mamaki. Eh, wato zagin wa'ancan sahabbai shi ba illa ake wa addini ba ko su wa'ancan sahabbai fa su ne malaman duniya fa, shi ba illa ake wa addinin musulunci ba shi ko zagin malamin ka ne na wannan zamanin shine ake wa addinin musulunci illa.
To shi malamin naka waye a cikin musulunci, amma sahabi fa? Shi malamin nawa waye a cikin musulunci, amma sahabi fa? Su malaman nasu su waye su a cikin musulunci, amma sahabbai fa? Wato zagin waɗanda suka koyar da addini shi bai zamanto illa ba, sai zagin malaman ku na baya wanda sai da duniya ta ɓaci sa'annan suka zo shine illa ga addinin musulunci. To ba haka malama suka ɗora mu akai ba. Abinda malama suka nuna mana, malama na Allah wanda sun fi malaman ka sun fi malama na, cewa zagin wa'ancan sahabbai shine illa wa addinin musulunci. Allah ya yi wa Abu Zur'a rahama. Akwai wata magana wacce al-Imam Khatib al-Baghdadi ya kawo ta a cikin Al-Kifaya, wanda Abu Zur'a abin da yake cewa ya ce idza ra'aita ar-rajula yantaqisu ahadan min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam fa'alam annahu zindiq. Yace idan kaga mutum yana sukan wani daga cikin sahabban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya ce to ka sani wannan zindiki ne, dan shi'a kenan. Yace wa zalika anna ar-rasula sallallahu alaihi wasallama indana haqqun wal qur'ana haqqun wa innama adda ilaina hadha al-qur'ana was sunana ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yace wa innama yuriduna an yajrahu shuhudana liyubtilu alkitaba was sunna. Yace wal jarhu aula bihim wa hum zanadiqa. Yake cewa in kaga mutum yana sukan wani daga cikin sahabban Annabi Muhammad, ya ce to ka sani wannan zindiki ne. Yace saboda mu a wajen mu Annabi Muhammadu gaskiya ne. Yace saboda mu a wajen mu Alqur'ani gaskiya ne. Yace kadai wanda suka iso da Alqur'anin nan gare mu suka kawo mana shi su ne sahabban Annabi Muhammadu. Su ne kuma suka zo mana da sunnoni na Annabi Muhammadu. Yace waɗannan da suke zagin sahabbai kadai abin da suke so shine su jarraha shaidunmu na addini, su jarraha waɗanda suka kawo mana addinin saboda su ɓata alƙur'ani, saboda su ɓata sunna, saboda ai sunnar ta hanyar sahabbai ta zo, ai alƙur'anin ta hanyar sahabbai ya zo. Yace kuma su ne suka fi cancantar a yi musu jarhi, su suka fi cancantar a soke su, a zage su, a aibata su, su waɗannan mutanen. Yace wahum zanadiqa, ya ce su zindiƙai ne. Haka Abu Zur'a yake cewa. To kaga waɗanda in aka taɓa su an taɓa addini, kaga waɗanda in aka yi musu illa an yi wa addinin musulunci illa. Amma ba malaminka na ƙarshen duniya ba, ba malamina na ƙarshen duniya ba. Wato ka yadda su zagi waɗancan su haɗa kai da kai, ka yadda su yi ƙoƙarin kafirta waɗancan kai su haɗa kai da kai. Kai yanzu ka yadda sahabban manzon Allah ba mutanen kirki ba ne, kai ne mutumin kirki, saboda kai ɗin ba su zage ka sun yi ƙoƙarin kafirta ka, sun yi ƙoƙarin fitar da kai daga addinin ba. Amma sahabban manzon Allah su ne ba mutanen kirki ba, suka ɗauke su a mutanen banza, kuma kai ka yadda da haka. Dan waƙi ya nuna ka gamsu da hakan, tunda har kana cewa ku zauna guri ɗaya da su. Wato kai ka yadda mutumin kirki ne kai, amma sahabban manzon Allah ba mutanen kirki ba ne. To mu ba ma irin wannan abin, kar muke mu, ba a haɗa baki da mu. Na tabbata kuma abin da kuke faɗi, inda maƙiya sahabban Shehu Tijjani ne, da ba za ku yadda ku haɗa kai da su ba. Ai mu duk zagin da kuke mana, duk abin da za ku faɗi ko ku ce mun faɗi abu akan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ko ku yi mana sharri ku ce mun faɗi abu akan iyalan gidansa, kun san ƙarya ne. Abin da kuke so ku faɗi kuma shi muke yi shine mun taɓa shehunanku.
Mun ce mu ba mu yadda da su ba, amma ƙiyayyar da kuke mana ba kai wa 'yan shi'a wannan ƙiyayyar, saboda shehunanku sun fi sahabban Annabi Muhammad a wajen ku. Abin da kuke mana ba kai wa 'yan shi'a, saboda a wajen ku sahabban manzon Allah ba su kai shehunanku daraja ba, ba su kai ai fushi a kansu ba, ba su kai a raba gari a kansu ba, amma shehunanku sun kai. Haka kuma yake. Cikin fa littattafanku ne kuke cewa in mahaifin mutum yana ƙin Shehu Tijjani, kuka ce ɗan ya wance kali da shi ya bar shi, kuka ce kuma ɗan Tijjaniya sai ya sa a ransa in baban ya mutu, ya mutu a kafiri, wutar jahannama za shi, saboda yana me? Saboda yana ƙin Shehu Tijjani, ba sahabi ayyake ba, haka kuka faɗi. Ga kuma gurin in nuna, saboda mun daina zuwa mu bakku ku zo kuna irin waɗannan surutan, mun daina, haka kuka ce. Ga kuma wajen, ga littafi cikin Addurratul Kharida, sharhi na Al-Yaqutatul Farida. Mu ba za mu yadda mu mutanen kirki ba ne cewa sahabban manzon Allah mutanen banza ne, wallahi ba za mu yadda da wannan ba. Sannan kuma kiyasin da kake yi na wancan rabi'a da na nan ɗaya ne, wata fawa ce da kai a hannu? Me ka isa ka yi gurin ka hana wani zagin sahabbai a ƙasar nan? Kai fawa ne da kai a hannu? Can inda nan kake cewa an yi taron, mutum ya je ya zagi sahabi mana ya ga inda za a yi masa a nan. Shine kake kiyasin wannan. Shine ai nace inda na kai ka wallahi na zaci Allah ni na ɗauka ka wuce nan, ashe baka kai ba. Allah ya kyauta. Tsaya ku ga yanda suka ce gababan da yake kin Shehu Tijjani, kai kuma ɗan Tijjaniya, tsaya ka ji abin da suka ce kai masa. Amma kuma sahabban manzon Allah su babu matsala. Gashi wannan Addurratul Kharida ne, sharhi na Al-Yaqutatul Farida. Tsaya ka ji abin da suka faɗi dangane da wanda mahaifinsa yake kin Shehu Tijjani. Shehu Tijjani bai fi sahabban Annabi Muhammadu ba a wajen ku? Yafi. Shine kawai. Gashi cikin Addurratul Kharida, sharhi na Al-Yaqutatul Farida, cikin juz'i na 3, shafi na 188. Tsaya ka ji abin da suke cewa. Wada'amu bighidan lahu walau kana walidan aw ibnan fala tarkan li huddin wa khuldati. Tsaya ka ji sharhin wannan baitin. Wada anka ayyuhal akhu sadiq wal habib al wamiq mubghidan lahu li sayyidina الشيخ أبو الفيدي أحمد بن محمد التجاني رضي الله عنه وعنا به آمين. Aka ce kabari ya kai wannan masoyi na gaskiya, ya kai wannan ɗan uwa mai gaskiya, kabar mubghidan lahu, mai ƙiyayya gare shi, gawa li sayyidina Sheikh Abul Faid Ahmad bin Muhammad Tijjani, ga mai ƙin Shehu Tijjani, ka bashi mubghidan lahu, ai ga shugabanmu shine Abul Faidi, shine Ahmad dan Muhammad At-Tijjani, kaban mai ƙinsa. Suka ce radiyallahu anhu wa anna bihi amin. Sai suka ce walau kana al-mubghid lahu walidan, ko da wanda yake ƙin nasa ya kasance babanka ne, aw walidatan laka, ko babarka ce, ka batta. Me tayi kin Shehu Tijjani tayi baba, ka baba. Amma ga mai kin sahabban Annabi Muhammadu ka zo ka ja shi a jiki. Dan Allah in ka fito kana cewa wai ai cewa ai sahabbai, wai Shehu Tijjani bai kai sahabbai ba, dan Allah ba cewa za mu ƙarya ba ne, taqiya kake yi? In ba taqiya kake ba, kuskure aka rubuta cikin wannan littafin ake karantar da al'umma aka ɗora su akai. Ka fito kai bayani, kuskure suka yi, ba daidai ba ne. Aka ce walau kana al-mubghid lahu, ko da a ce mai kin Shehu Tijjanin ya kasance walidan, baba ne, aw walidatan laka, ko babarka ce, ka batta. Amma mai kin Sahabbai ka ja shi a jiki, ka ja mai kin sahabban manzon Allah a jiki, amma mai kin Shehu Tijjani ka bar shi ko da babanka ne. Sai aka ce qala ta'ala, Allah ya ce wa sahibuhuma fid dunya ma'rufa wattabi' sabila man anaba ilai. Sai ya ce wala raiba indana, ba shakka ba kokkonto, tabbas yaƙini ne a wajen mu annahuma da baba da baba da baba kaɗan Tijjaniya da babanka ya muta ne za su mutu kafirai ne suna kafirai biyu. Sahabbai suka ƙi, a'a ba sahabban manzon Allah suka ƙi ba, in lam ya tuba, idan ba su tuba ba daga ƙin sahabbai, a'a min bughdihi, daga ƙinsa shi Shehu Tijjani. Na'udhu billahi min zalika, muna neman tsarin Allah daga haka. Sai ya ce au, ya ce ai walau kana ibnan, ko da a ce wanda yake kin Shehu Tijjani ya kasance ɗanka ne, au bintan, ko kuma ƴakka ce mace take ƙin Shehu Tijjani, fadlan an ghairihima min al-aqaribi, ballantana ma waɗansunsu daga cikin makusantanka suke ƙin Shehu Tijjani, fadlan an anil ajanib, ballantana ma waɗanda ba ku da alaƙa da su. Sai ya ce wal hubbu fillahi wal bughdu fillahi min al imani. Kaji so saboda Allah, ƙi saboda Allah yana daga cikin imani. Da Allah waye zaka so shi saboda Allah fiye da sahabi dan Allah? To nan Shehu Tijjani zaka so shi fiye da sahabi. Waye zaka yi ƙiyayya a kansa sama da sahabi Shehu Tijjani? Tunda a nan an ce wanda yake ƙinsa ko babanka ne ka bar shi. Gashi dai ku ne kuka rubuta, ko nan ƙarya aka rubuta, kuka ɓoye ilimi, kuka ƙi ku yi mutane bayani, kuke fitowa da wata siffa kuma. Nan wannan ƙarya aka faɗi ba daidai ba ne, in ba daidai ba ne kenan kun ɓoye ilimi kenan. Me hukuncin ku? To bai kamata mu haɗa kai da ku ba kenan, tunda dai kuna ɓoye gaskiya. Gashi kun ga sun rubuta abu ba daidai ba, kuka yi shiru, kuka ja baki, sannan kuka bullo mana da wata fuska. Kaga nan Shehu Tijjani ya fi sahabban Annabi Muhammad shi. Shi an ce wanda yake kinsa ko babanka ne ka bar shi. Shi kuma sahabi wanda yake kinsa a ja shi a jiki a zo a yi taro da su. Kaga sun fi Shehu Tijjani ya fi sahabban Annabi Muhammad kenan. To yanzu yaya za mu yadda da ku? A mu wallahi duk mai kin sahabbai, mai zagin sahabbai, wannan abin da shewunan ku suka faɗi akan Shehu Tijjani, mu akan sahabban manzon Allah mu muka ɗauke shi. Dan su ne suke da wannan matsayin, ba Shehu Tijjani ba. Na cewa ka ban mai kin sahabban Annabi Muhammadu. A mu akan su za mu yi alwala'u wal bara'u, ba akan wani wanda ba musamman daga inda ma ya bullo ba. Wani ɗan Afirka ba a kansa wallahi zami alwala'u wal bara ba, akan sahabban Annabi Muhammad zami mu. Gashi ba abin da suka rubuta cikin Addurratul Kharida ne fa. Gashi shari na Al-Yaqutatul Farida. Shehu Tijjani ya fi sahabban Annabi Muhammadu. Eh, Shehu Tijjani ya fi sahabban Annabi Muhammadu. Eh, Shehu Tijjani ya fi sahabban Annabi Muhammadu. Eh, Shehu Tijjani ya fi sahabban Annabi Muhammadu shi. Yanzu dan girman Allah wanda ya rubuta wannan in ya zo kuma ya faɗi da baki ya ce ma ina ai ba za a iya kamo sahabbai ba, ƙarya yake yi, an kamo su amma wuce sahabbai. Saboda su sahabbai ba a ce a raba gari akan mai kin su ba. Kuma a wajen su kin sahabbai da zagin sahabbai ba kafirci ba ne, amma zagin Shehu Tijjani kafirci ne a ɗariƙa.
A ɗariƙa zagin Shehu Tijjani kafirci ne, amma sahabbai ba su samu wannan matsayin ba. Kaga ya fi sahabbai. Duk wani roman baka da mutum zai zo ya ma ƙarya, ƙarya yake yi, wallahi Shehu Tijjani ya fi sahabbai. In kana so kuma ka gana haka a aikace, ce ne menene hukuncin wanda ya zagi Shehu Tijjani? Za su ce ma kafiri ne, in dai bai tuba ba ya mutu dan wuta ne, kafiri ne. Sannan ka ce meye hukuncin wanda ya zagi sahabi? Ta nan za ka gane Shehu Tijjani ya tsere sahabban Annabi Muhammadu. Wane su? Shehu Tijjani fa ake magana. Nan kuma gashi an ce ko babanka ne yake ƙin Shehu Tijjani, ka yi wance kali da shi, ka bar shi, kan ma ka zauna da shi, kakka cakuɗa da shi. Nan kuma ga mai zagin sahabbai ana kiran kawai kawai cakuɗa da shi. Kaga Shehu Tijjani ya fi sahabban kenan. Gashi wannan Addurratul Kharida ne, littafin ku ne ku kuka rubuta, sharhi na Ali Yaqutatul Farida, da hannunku kuka rubuta Addurratul Kharida, sharhi na Al-Yaqutatul Farida na Abdul Wahid As-Susi An-Nazifi. Gashi cikin juz'i na 3, hukuncin mai kin Shehu Tijjani ko babanka ne zaka rabu da shi ne. Amma sahabban manzon Allah ba su da wannan gatar. Gashi cikin juz'i na 3 shafi na 188, gashi wada'a mubghidan lahu walau kana walidan aw ibnan fala tarkan li huddin wa khultati. Da ya kaji sharhin da aka yi, suka ce wada'a mubghidan lahu, ka bar ka ƙyale mai kin Shehu Tijjani, amma mai son sahabbai ka ja shi a wannan, mai kin sahabban manzo Allah ka ja shi a jiki, kakka bar shi. Amma mai kin Shehu Tijjani ka rabu da shi, walau kana walidan, ko ya kasance babanka ne. Ka duba duk matsayin uba fa. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Amma ka gani an yi shura wannan aka ce ko babanka ne ka bar shi saboda yana kin Shehu Tijjani, a wibinan ko kuma ɗanka ne yake kin Shehu Tijjani aka ce ka bar shi. Sai aka ce falatar kan kakka sake ka karkata liwuddin ga so ga babanka, ga soyayyar babanka da yake kin Shehu Tijjani, wa khulqati da cakuduwa. Amma an ce a zo a cakudu da yan Shi'a makiya sahabban Annabi Muhammadu, amma wanda yake kin Shehu Tijjani an ce kakka sake ka karkata ka cakuɗa da shi, makiyin Shehu Tijjani kenan. Aka ce ka bar shi ko babanka ne ko ɗanka ne, kakka karkata wasansa, kakka cakuɗa da shi. Tsaya ka ji sharhin da aka yi. Wada anka ayyuhal akhu sadiq wal habibul wamiq mubghidan lahu li sayyidina Sheikh Abul Faidi Ahmad bin Muhammad at-Tijani radiyallahu anhu wa anna bihi amin. Kaban mai kinsa, mai kinwa shugabanmu shine a Sheikh Abul Faid, shine Ahmad bin Muhammad at-Tijani, Shehu Tijani kenan. Ka bashi in dai mutum yana kinsa, walau kana al-mubghid lahu walidan, ko da mai kin nan na Shehu Tijani ya kasance babanka ne, ka rabu da shi. Aw walidatan laka, ko babarka ce, ka rabu da ita. Wa bil walidaini ihsana ɗin nan kaza kaza kaza. Da Allah ya haɗa bautarsa da biyayya ga iyaye. To ko da mai kin Shehu Tijjanin nan ya kasance babanka ne ko babarka, sai ce ƙala ta'ala, Allah ya ce wa sahibuhuma fid dunya ma'rufa, iyaye biyu ka abokance su, ka lazimce su, ka zauna da su a cikin duniya ma'arufan, kana mai kyautata musu. Ga mahalli shahid din, wattabi sabila man anaba ilayya. Kaga wannan alistidlal bil umumat ne ai. Ina ɗaliban usulul fiqh, dan man yana daga cikin alfazul umum. Man anaba ilayya, sahabban manzon Allah ne farko, amma ba a sa su ba.
Shine ka bi hanyar duk wanda ya komar da al'amari gare ni. Da Allah akwai wanda ya komar da al'amari ga Allah fiye da sahabban Annabi Muhammadu? To nan an ce ka bi Shehu Tijjani, ka bi hanyar Shehu Tijjani, wata bi sabila man anaba ilayya. Shi yasa aka ce ka kyala babanka da babarka in suna kinsa, da haka ka bi shi. Suka ce wala raiba indana, ba shakka ba kokkonto a wajen mu ɗan ɗariƙa, annahuma, cewa da babanka kai ɗan ɗariƙa da babarka kai ɗan ɗariƙa ya mutane za su mutu su biyun kafirai ne, suna kafirai. In lam ya tuba, in ba su tuba ba daga me? Min bughudihi, daga ƙinsa, za su mutu suna kafirai. Da babanka da babarka maƙiya Shehu Tijjani. Kaji an faɗa ka akan masu ƙin sahabban Annabi Muhammadu za su mutu kafirai. Ina, ai sahabbai ba su samu wannan matsayin ba a ɗariƙa, Shehu Tijjani ne yake da shi. Na'udhu billahi min zalika, muna neman tsarin Allah daga haka. Sai ce au a wubinan kenan, au ai walau kana, ko da a ce ya kasance shi maƙiyin Shehu Tijjani, ibinan ɗanka ne namiji, au bintan ko kuma ɗakka ce namiji, ka batta. Aka ce fadlan an ghairihima min al-aqaribi, ballantana ma wa'yansunsu wani ɗanka ko ƴakka daga cikin makusanta maƙiya Shehu Tijjani, ai min babi aula su ka bar su, tun daga waɗanda suka fi kowa kusanci da kai an ce ka bar su saboda suna ƙin Shehu Tijjani, to wa'yansunsu shi ya fi cancanta. Sai aka ce fadlan ballantana ma anil ajanib, ballantana ma waɗanda ba ku da wani alaƙa da su na jini. Sai suka ce wal ubbu fillahi wal bughdu fillahi min al imani, so saboda Allah, ƙi saboda Allah yana daga imani. Da Allah suwa za a so saboda Allah fiye da sahabban Annabi Muhammadu? Dan Allah suwane ne za a so wanda ya so su, a ƙi wanda ya ƙi su fiye da sahabban Annabi Muhammadu? Dan Allah. To amma a ɗariƙa Shehu Tijjani ne, mu kuma a musulunci su ne sahabban Annabi Muhammadu, su ne za mu yi alwala'u wal bara'u a kansu. Amma a ɗariƙa a kan Shehu Tijjani ake, amma maƙiya sahabbai jansu ake a jiki, maƙiya sahabbai jansu ake a jiki, maƙiya Shehu Tijjani barinsu ake, wanda an gidan lahu kenan, walau kana walidan, ko baba ne ƙyale shi ake in dai maƙiyin Shehu Tijjani ne, ko baba ce ko baba ka ce ƙyale ta ake. Sannan ba a karkata ga san baba in yana kin Shehu Tijjani ko baba, ba a cakuduwa da baba ko baba, amma ana cakuduwa da makiya sahabban Annabi Muhammad. Yan Shi'a prob yana kira za su gayyato su, amma maki Shehu Tijjani falatar kan lihuddin wa khuldati, ba a zama da shi, ba a cakuduwa da shi, barin sa ake makiyin Shehu Tijjani. Kaga in wani ya zo ya ce ma Shehu Tijjani bai kai sahabban Annabi Muhammad ba, ka ce ƙarya yake yi, yaudara ne, a aikace ya ma fi sahabbai. In kuma kana so ka gane haka, ka ce menene hukuncin wanda yake kin sahabbai, barin sa za a yi ko a'a zama za a ringa tare da shi, a ce ma za a ringa gayyatar sa? A ɗariƙa za ka ce a baka wannan amsa, ta nan za ka gane cewa sahabban manzo Allah ba su kai matsayin Shehu Tijjani ba. Idan aka baka amsa sai ka ce to a ɗariƙa menene hukuncin maki Shehu Tijjani, ko baba ne ko baba, za a zauna da shi ne a cakuɗar shi ko wance kali za a yi a bashi? To ta nan ne za ka gane cewa Shehu Tijjani gaba yake da sahabban Annabi Muhammadu. Shi Shehu Tijjani da aka bashi wannan matsayin me ya mana cikin addini? Ga waɗanda suka yi abu cikin addini su ne za a yi alhubbu fillahi albughdu fillahi gare su, a kafa alwala wal bara gare su, shine kuke nema ku rushe, amma ku kun zo kun kafa akan shehun. Shi yasa nace Allah ya ji kan Abu Zur'a, Allah yi masa rahama, ya ce idza ra'aita ar-rajula yantaqisu ahadan min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa'alam annahu zindiq.
Wa dhalika anna ar-rasula sallallahu alaihi wasallama indana haqqun wal qur'ana haqqun wa innama adda ilaina hadha al-qur'ana was sunna ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yace wa inna ma yuriduna an yajrahu shuhudana liyubtilu alkitaba was sunnata. Yace wal jarhu aula bihim wa hum zanadiqa. Haka Abu Zur'a ya faɗi. Yace idza ra'aita ar-rajula, idan kaga wani yantaqisu ahadan min ashabi rasulillah, yana sukan wani daga cikin sahabban Annabi Muhammadu, ya ce fa'alam annahu zindiq, ya ce ka sani wannan zindiki ne. Saboda me ya ce? Wa zalika anna ar-rasula sallallahu alaihi wasallama indana haqqun, ya ce saboda manzon Allah mu a wajen mu gaskiya ne. Wal qur'ana haqqun, qur'ani a wajen mu ma gaskiya ne. Yace wa inna ma adda ilaina hadha al-qur'ana was sunana ashabu rasulillah sallallahu alaihi wasallama. Yace saboda waɗanda suka kawo mana sunnonin nan na Annabi Muhammadu, waɗanda suka kawo mana alƙur'anin nan su ne sahabban Annabi Muhammadu, ta hanyar su muka san sunna da alƙur'ani. Yace wa inna ma yuriduna ay yajrahu shuhudana liyubtilu alkitaba was sunna. Yace kadai suna so ne su aibata shaidunmu na addini, su ne sahabban Annabi Muhammadu, saboda su ɓata abin da suka kawo mana na alƙur'ani, saboda su ɓata abin da suka kawo mana na sunnar Annabi Muhammadu. Yace wal jarhu aula bihim, suka su ya fi cancanta a suka. Yace wahum zanadiqa, ya ce zindiƙai ne, ɗan shi'a kenan. Amma yanzu kana cewa zaka gayyato su, amma gashi kuna cewa maƙiyin Shehu Tijjani ko babanka ne, rabu da shi. Wa da'amu bighidan lahu walau kana walidan aw ibnan fala tarkan li huddin wa khuldati. Kakka cakuɗa da maƙiyin Shehu Tijjani ko babanka ne. Nan kuma gashi kana kira masu zagin sahabbai. To in gobe ka zo ka ce ai Shehu Tijjani bai kai sahabbai ba, sai mu ce buɗe ka karanto hukuncin wanda yake zagin sahabbai a cikin ɗariƙa, hukuncin maƙiyin sahabbai a cikin ɗariƙa, karanto mana a cikin ɗariƙa mu ji, sannan ka gaya mana hukuncin wanda ya zagi Shehu Tijjani. Da fa za ka tambayi ɗan ɗariƙa ka ce me hukuncin mai zagin sahabbai, wallahi ba za su ce ba kafiri ba ne. Amma da za ka ce a ɗariƙa me hukuncin wanda yake zagin Shehu Tijjani, tsaya a baka amsa yanzu, tsaya na baka amsa na nuna ma hukuncin wanda yake zagin Shehu Tijjani a ɗariƙa. Tsaya in nuna ma ka gani hukuncin mai zagin Shehu Tijjani a ɗariƙa. Ka tambaye su ka faɗi haka dan Allah ka gani. Mu za ku ringa zuwa da fuskar yaudara, kuna zuwa kuna yi wa al'umma illa cikin musuluncinsu. Kamar yadda na faɗi, in kana so ka gane duk wani waje da za a ce an karanta a ce wannan ce ai shi sahabi kaza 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 a ɗariƙa, wallahi ƙarya suke. In kana so ka gane ƙarya suke yi, shewunansu sun fi sahabbai, ƙarya suke yi. Ko shewunan sun ce ai shi sahabi ba a kamo shi, ai kwatankwacinsa da duk ƙarya suke yi. In kana so ka gane, tambaye suka ce me hukuncin mai zagin sahabi. In suka baka amsa sai ka zo ka ce to me hukuncin wanda yake zagin Shehu Tijjani. Ta nan in kana da hankali zaka gane cewa Shehu Tijjani ya fi sahabbai. Tsaya yanzu in baka hukuncin wanda yake zagin Shehu Tijjani a ɗariƙa, yanzu za in baka hukunci. Ka je kai musu tambaya kuma ka ce musu me hukuncin wanda yake zagin sahabban Annabi Muhammadu. Amma dai a ɗariƙa tsaya na baka amsa na nuna ma hukuncin mai zagin Shehu Tijjani a ɗariƙa, tsaya in nuna ma. Gashi wannan Addurratul Kharida ne, sharhi na Al-Yaqutatul Farida, cikin juz'i na 1, gashi cikin shafi na 91, ka gani, kaga 91. Tsaya ka ji hukuncin wanda yake zagin Shehu Tijjani.
Yace wa man sabbana wa lam yatub mata kafiran fa ya hasaratan lisabi jambi wa itrati. Wa qad damina an-nabiyyu dhalika yaqazatan biwa'di saduqin minhu sawnan li hurmati. Tsaya ka ji abin da suka ce. Wa man sabbana, duk wanda ya zage mu, musu Shehu Tijjani, ba sahabbai ba fa, walam yatub, kuma bai tuba ba, mata kafiran, zai mutu kafiri. To ka ce me hukuncin mai zagin sahabbai? In kana so ka gane Shehu Tijjani ya fi sahabbai kenan. Shi dai ga hukunci, duk mai zagin sa in bai tuba ba zai mutu kafiri. Ya nadama, ya taɓewa, ya nadama ga wanda yake zagin family ɗin Shehu Tijjani, zuriyar Shehu Tijjani, ko yake zagin Shehu Tijjani. Ina Shehu Tijjani ya samu wannan? Wai wa qad minan nabiyyu zalika yaqazatan. Haƙiƙa annabi ne ya lamunce masa haka ƙuru-ƙuru. Wannan ai khabarul ahad ne. Ina suka haɗu da Annabi Muhammadu? Waye shaidarsa ya ga Annabi Muhammadu? Shi kaɗai ya gaya mana. To amma ya ce wai Annabi Muhammadu ne ya lamunce masa haka, duk wanda ya zage shi bai tuba ba zai mutu kafiri. Saboda a kiyaye wa Shehu Tijjani martabarsa. To dan Allah ka duba ka gani. Nan zagin Shehu Tijjani kafirci ne. In baka tuba ba dan wuta ne kai. Zaka mutu a kafiri. Kuma tsaya ka gani. Suka ce wa min karamatihi radiyallahu anhu wa annabi amin, wai yana daga cikin karamominsa ne, amma sahabbai ba su da wannan karama. Karamominsa ne annahu qala, cewa shi ya ce man sabbana wa shatamana. Duk wanda ya zage mu, walam yatub min zalika, bai tuba ba daga haka, bi an asarra ala zalika, ya nace akan haka yana ta zagin su Shehu Tijjani hatta mata, wal iyadu billah, har ya mutu yana zagin su Shehu Tijjani. Ga waɗanda aqidar su ne ma zagin sahabban, su ne wanda aqida ne ma. To waye ya ɗau zagin Shehu Tijjani matsayin aqida? Amma ga wanda aqidar su ne zagin sahabbai, su ba za su mutu suna kafirai ba saboda Shehu Tijjani ya fi su. Da haka wanda ya cije ya shuɗe yana ta zagin Shehu Tijjani har ya mutu akan haka, to zai mutu a kafiri. Sai aka ce wa amma man sadara minhu zalika, amma wanda zagin ya gangaro, hakan ya gangaro daga gare shi, wa taba, ya tuba, wa nadima, yayi nadama gabarin zagin Shehu Tijjani, fa inna Allah ya tuba alaihi, lalle Allah zai karɓi tubansa. Qala ta'ala, Allah ya ce wa huwa alladhi yaqbalu at-taubata an ibadihi wa ya'fu an as-sayyi'at. Wa fil hadisi kullu ibn adama khata' wa khairul khata'ina at-tawwabun. Yace ai kullama aznabu tabu, duk lokacin da suka yi zunubi sukan tuba. Qala ta'ala, Allah ya ce inna Allaha yuhibbu at-tawwabina wa yuhibbu al-mutatahhirin. Mata ai zai mutu in yana zagin Shehu Tijjani, ai mata kafiran, ai kharijan, zai fita an dinin Islami, gabarin addinin musulunci, zai mutu kafiri. Ba wai sahabi ya zaga ba, Shehu Tijjani ya zaga. Na'udhu billahi min al-khizyi wad-dalali wa min ash-shiqa'i wal wabali. Dan Allah ka duba ka gani wanda yake zagin Shehu Tijjani kenan. Amma ka tambaye su ka ce ina hukuncin mai zagin sahabi? Ka tambaye su, ta nan zaka gano Shehu Tijjani ya fi sahabban Annabi Muhammadu matsayi. Tsaya mu ji ka ƙara safuro. To kaga kenan nan zai gayyato masu zagin sahabban Annabi Muhammadu.
Daina yi wa kanmu tsiraici a gidan duniya.
Kaji.
Mu daina yi wa kanmu tsiraici. Wannan abin da ake yi na aita sija a kafafen Mu ma tsakanin ya muka kare.
Kaji.
Idan aka gan mu mun gayyato taro aka ga 'yan Shi'a, in an fasa ce mana 'yan Shi'a an raina Allah. Mu daina yi wa kanmu tsiraici a gidan duniya.
Allah ya kyauta.
Mu daina yi wa kanmu tsiraici. Wannan abin da ake yi na aita sija a kafafen sada zumunta, wannan ya zagi malamin wannan, wannan ya zagi malamin wannan. Wallahi.
Wanda ba musulmi ba yana kallon mu ne a matsayin wawaye. Wallahi ana kallon mu ne a matsayin wawaye. Kuma a ƙarshe addinin mu muke wa rauni. Yana nuna mu ba mu kai mu wakilci wannan addinin ba. Mu ma tsakanin ya muka kare. Allah mana dariya. Wannan kadai bai isa ya zama mana isna ba, saboda Allah mu gane akwai masu aiki dan su. Yanzu wannan gaba da ake ta yaɗa ta tsakanin duniyar sunna da shi'a, baka ga alamoma yanzu da ake dawowa cikin hayyaci abubuwan da ake ganewa ba? Ƙasashe da yawa na musulmai ga su suna kan mazhaban sunna ne, amma sun fi jin natsuwan zauna da Yahudawan Isra'ila.
Kaji wallahi yana wani bayanin ko abin da nake ina tunanin prof yake tafiya. Ake sa gaba, ake sa gaba tsakanin Shi'a da Sunna. Yaya ba za mu yi gaba da waɗanda suke zagin sahabban Annabi Muhammadu ba? Ku fa da wanda suke zagin Shehu Tijjani suke ƙin sa fa kuke gaba fa. A kuma mu fa ba fa zagi ma fa muke ba fa mu. Dan mu ba mu ɗau cewa zagin Shehu Tijjani aqidan mu ba ne. Amma fa ɗan Shi'a zagin sahabban manzon Allah aqidarsa ne fa. Aqidarsa ne zagin cin mutuncin sahabban Annabi Muhammad da ƙoƙarin fitar da su daga cikin musuluncin da aibata su. Sannan in ba su zagi sahabban Annabi Muhammad ba, yaya za mu ƙi su? Yaya za mu ƙi su? Kaga bai kamata ma ka kawo wannan ba, sai ka ce su daina zagin sahabban Annabi Muhammadu. Shine saboda mu in an zage su wallahi sai mun ƙi mutum, sai mun yi gaba da mutum, saboda suka gare su suka ne cikin musuluncinmu, dan su ne shaidunmu, su ne ɗaliban annabinmu. In aka ɓata su an ɓata abin da suka kawo mana shine Alƙur'ani da sunna, kamar yadda Abu Zur'a ya faɗi. Wannan abin ne fa kuka je kuka sa akan Shehu Tijjani fa, kuka cusa musu gaba da ƙinmu, kuka ce musu wada'amu bi ghidan lahu walau kana walidan, kuka ce ko babanka ne yake kin Shehu Tijjani bashege. Eh, babanka fa, mahaifi fa, wada'amu bi ghidan lahu walau kana walidan, aka ce awibinan falatar kan li huddin wa khuldati, ka sake ka karkata ga san baba ko ka cakuɗa ka zauna da baba, bashi bashege. Me yayi? Sahabbai yake a'a, me kin sahabbai shi ka ja shi a jiki. Tabi'ai yake a'a, me kin tabi'ai ja shi a jiki, mutumin ka ne. Wa yake? Shehu Tijjani. Walau kana al-mubghid lahu walidan aw walidatan laka, ko babarka ce bashegiya. Saboda me? Saboda tana kin Shehu Tijjani. Sannan wala raiba indana, ba shakka kai dan Tijjaniya sai ka sa maƙin Shehu Tijjani ko babarka ce ko babanka ne, wala raiba indana annahuma yamutani kafiraini, sai sun mutu suna kafirai. Gashi cikin littafi, in lam yatuba min bughdihi, in ba su tuba ba da baba da babarka da babanka daga kin Shehu Tijjani. Cikin littafi ake faɗin wannan. Kuma wannan akan sahabban manzon Allah ma ya kamata a yi. Amma kaga sai aka karkatar da su, ake nema su masu zagin masu kin sahabban a ja su a jiki. Nan kuma aka zo aka sa gaba da ƙiyayya ga waɗanda suke kin Shehu Tijjani. Sannan mai shi waye zai ce ma ai sahabban manzon Allah ai sun yi kaza ka ina, ai ba a haɗa sahabba, a Shehu Tijjani ya fi su. In kuma kana so ka gane ya fi su, ce ne meye hukuncin mai zagin Shehu Tijjani? Kafiri ne. Amma in sun isa su ce mai zagin sahabbai ma kafiri ne, ku faɗi in kun isa. Ƴan Tijjaniya na dai Shehu Tijjani kafiri ne mai zagin sa, ɗan wuta ne kuma, ko babanka ne ko babanka ne. Kafira za ta mutu, kafiri zai mutu. Gashi nan cikin littafi mun karanto. To me hukuncin mai zagin sahabbai?
Ta nan zaka gano Shehu Tijjani ya fi sahabban Annabi Muhammad in kana da hankali kenan. Shi yasa wallahi abin akwai ban takaici, ƙarasa bayaninka. Shi yasa ga masu sa gaba da ƙiyayya nan.
Mazhaban sunna ne, amma sun fi jin natsuwan su zauna da Yahudawan Isra'ila amma ida ɗaya akan su zauna da musulman Iran amma ida ɗaya. An ƙarfafa gaba da ƙiyayya tsakanin al'ummar musulmi, domin an san duk yadda suka kusanci juna suka yi a guji juna, duk yadda suka sami ƙarfi. To kuma wannan adawa ita yanzu Rabitatul Alamin Islami ta karya, ta gayyaci malaman Shi'a da malaman suna da haka idan aka gan mu mun gayyato taro aka ga 'yan Shi'a, in an fasa ce mana 'yan Shi'a an raina Allah. Za mu gayyato 'yan Shi'a, mu ma mun kwaikwayi yadda su Isa ɗin shugaban Rabita suka yi ne. In har shugaban Rabitatul Alamin Islami zai gayyato shi ma 'yan Shi'a a garin Makka, garin Annabi Muhammad, garin Alƙur'ani, zai gayyato su suna kallon kawo a kai. Sannan mu wai a ce mu ji tsoro dan kar a ce mana 'yan Shi'a ba za mu kira su ba, to ba a ma gane mu ba. In dai ana tunanin da wanda muke tsoro dan kun kira wasu za a jingina mana wata suna, to an daɗe ba a jingina mana ba. Dama wata suna ta rage ba, suna a jingina mana.
Gaskiya Prof mun gane ka. Eh, shine magana gaskiya, wallahi baka da fikihu, wallahi shine mun gane ka, wallahi baka da fikihu. Kuma wannan ya bayyana rauninka da haka kiyasta abin da aka yi a can da kai abin da zaka zo kai a nan, wannan ya nuna rauninka kwata-kwata ma kwali ne kawai. Ban taɓa faɗin wannan ba sai yau. Title ne kawai na kwali. Saboda duk mutumin da ya karanta babul qiyas ya san abin da ake nufi da qawadihul illa, ya san abin da ake nufi da Asabar wa taqsim, ya karanta babin qiyasi, wallahi ba zai wannan kiyasin da kai ba, wallahi inda ya fahimci karatu. Amma tunda kai zan warware ma, zan biya ma karatun. Tunda kai zan warware ma ni. Ai Prof Ibrahim Makari, wannan shi ake cewa al-qiyas ma al-fariq. Eh, ai wannan kiyasin ɗalibi ɗan primary ma in yayi shi ma wallahi abin aibu ne, ballantana kai da sunan malinta. Amma tunda kayi istidlali, dama abin da aka koya mana kana ji cikin qawadihul illa, idan almustadillu yayi magana, almu'tarid sai ya zo shi kuma ya ci dunduniyarsa ya warware. To yanzu abin da zan ma kenan. Abu na farko, wannan kiyasin naka ai bai hau ba Prof. Wato shugaban rabita shine aslu, kai kuma kai ne far'u. Illa al'illatul jami'a bain al-asli wal far'i shine dai kawai dai haɗin kai, haɗin kai shine illa. Hukumul asli shine jawaz, bina'an akan asalin da aka yi. To ai asalin bai yi muwafaqa da shi far'u ɗin ba. Abu na farko da za mu ce ma shugaban rabita wancan gwamnati ne, kuma yana da sulta, yana da fawa. Ba a isa a zagi sahabban manzon Allah a nan wajen ba, a waccan ƙasar. Yanzu nan aka kama mutum, akwai sulta. To kai da za ka yi koyi da su, kai ma kai ka isa ka hana zagin sahabbai a nan ƙasar? Baka isa ba. To yaya za ka yi kiyasin abin da ba ɗaya ba ne har kana wani tunƙawo irin wato za ka yi wani abu ka kawo hujja? Kai ka isa ka hana zagin sahabban manzon Allah a Najeriya? Wace fawa kake da ita? Idan su sun yi, na tabbata yanzu mutum ya zo ya zagi sahabbai a ƙasar da kake faɗi, ƙasa mai tsarki, wallahi in mutum ya sai ya tafi gidan yari. Kai ka isa ka kulle mutum da har za ka yi koyi da su? Haba da Allah, ni wallahi Allah inda na saka na zaci ka wuce nan, wallahi sai yanzu na gani ashe baka kai ba. Wallahi na ɗauka ka wuce nan. Kuma duk mai hankali ya san kiyasin nan da kai kwata-kwata babu karatu a ciki.
Duk mai hankali. Shi yasa wani asar da ake kawowa cewa inna Allah la yaz'u bis sultani ma la yaz'u bil qur'an. Ana kawo wannan asar din kamar yadda Ibn Kasir ya kawo shi a cikin Al-Bidaya wan Nihaya. Inna Allah la yaz'u bis sultani ma la yaz'u bil qur'an. Akwai abin da Allah ta hanyar shugabanci ke hana shi, wanda ta hanyar Alƙur'ani wannan abin ma baya hannuwa. Fawa kenan, sulta. Za ka ta janyo ayoyi ka a zagi sahabbai, amma ka isa ka hana su zagin sahabbai. Amma in kana da fawa yanda wa'ancan da kake ta sun gayyato su suna da fawa, ka isa ka hana, ba su isa ba, shi yasa ma ba sa yi ai. Suna shi a su, amma wallahi a ɓoye suke. Kuma yanda kake ganin ana yin shi a nan ba a isa a yi ta a can ba. Akwai su ba babu ba, amma ba su isa su ba su fito su zagan mana sahabbai a can. Shine kake kiyasin sa kai da kai. Haba da Allah, tun kana magana ta hankali ta ilimi, kuma sai ka koma wata magana wanda sai ka kunyatar da kanka a ringa kallon ka tsirara. Haba da Allah, karatu ne a cikin wannan abin da kai dan girman Allah. Kiyasin nan duk mai hankali ya za a kiyasta wancan da wannan? Kai wace fawa ai kake da shi a hannu? Shi shugaban rabita yana ƙarƙashin gwamnati ne. Gwamnati tana da fawa ta hana zagin sahabbai a can, shi yasa ma ba a yi. Kai da za ka yi koyi da su, kai wani fawa kake da shi na hana zagin sahabban manzon Allah a nan Najeriya? Gaya mana fawar da kake da shi. Sannan kuma constitution ɗinka na nan, shin ya baka dama ka hana mai shi wannan abin da yake ya ɗauke shi a matsayin addini? Tsarin na can shin ɗaya yake da wannan tsarin da har za ka yi kiyasin wancan da wannan ma? Haba pro, can fa suna da fawa, kamar yadda na ce ma yake cikin asar, inna Allah la yaz'u bis sultani ma la yaz'u bil qur'an. Allah yakan hana wani abu da fawa wanda alqur'ani ma da alqur'ani wannan abun baya ma hannuwa da alqur'ani. Kai alqur'ani ke gare ka, ka janyo zagin sahabbai ba kyau ba kyau ba kyau ba kyau su yi, kuma baka yi saka hana ba, amma su can fawa suke da ita a hannu. Yanzu nan ka tafi gidan kaso ba dan Allah ba sai ka ƙi zagin sahabbai, shine wai kake kiyasin su kai da kai. Eh aba prof, ni wallahi inda na saka wallahi na ɗauka ka wuce nan, ashe baka kai, ni barna na yi baka kai ba. Sannan kuma zaka zo kana wannan bayanin, ka je ka gyara ai littattafan ku wanda suka ce maƙin Shehu Tijjani kafiri ne, amma maƙiyin sahabban manzo Allah shi ba kafiri ba ne. Ayi gaba kada a cakuɗa, ayi wance kali ko babanka ne yake kin Shehu Tijjani, ka bar shege tunda yana kin Shehu Tijjani dan wuta ne shi, in dai ya mutu akai bai tuba ba, ko babanka ne. Wannan ne fa a cikin ɗariƙar taka ba. Wai yanzu ya ka fito kai kuma kana cewa ai sahabbai masu zagin sahabbai da kin sahabbai a ja su a jiki a zo a ringa taro da su, nan kuma ga kashi a gidanku. Allah abin da kuke wallahi Allah baya kamata tun ana wannan sai ku ringa zubar da mutuncin kanku. Allah ya sa mu dace, za a sa number, amma dai wallahi dai bai kamata ba. Allah bai kamata ba. Allah ya sa mu dace. Shi yasa da wannan kiyasin gaskiya babu karatu a cikinsa. Eh, wannan kiyasin naka bai fita ba, in kuma kai bita sa tsakani da Allah ka je ka saurara wallahi zaka gani. Eh, wannan kiyasin dai bai fita ba. Kuma yanda nace wallahi in ka duba shi ka je ka duba. Eh, ga nan ba nan nasa. Wannan kiyasin naka bai fita ba. Kuma akwai wata magana ma ta al-Imam Ibn al-Qayyim, kamata in karanto ma ita wallahi. A cikin littafinsa I'lamul Muwaqqi'in. Wanda aibu ne wannan abu ma da ma ka faɗi, amma ɗan karanto ma ya zan yi, kuna wahal da mu wallahi.
Wallahi sun matallahi kuna wahal da mu. Haba haba pro. Wannan abin da kai ai malami da ya sa abin da yake, wallahi Allah ba zai ba. Malami da ya fahimci karatu. Yanzu dan karanto ma wata magana ta al-Imam Ibn al-Qayyim a nan karanta. Haba da Allah. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. A Sheikh.
Ma Rabi, ya gida, ya wajen?
Alhamdulillah malam, ya ƙoƙari, ya ibada, ya iyali baki da.
Ai alhamdulillah.
To masha Allah. Wato a malam, shi wannan mutum Ibrahim Makari.
Eh.
Shi problem din shi, wato damuwar shi a duniyan nan, duk wani abu da aka ce wai wannan Ahlus sunna, to shi damuwar shi kenan.
Okay.
Damuwar shi kenan kawai sunna. Ita kanta ƙasar Saudiya ma akwai kwanakin baya da ya fito a ya ce su ne tushen ta'addanci. Da ya ce zai yi koyi da su, ba fa koyi da su, suka ne, magana suka ce a ƙarƙashin gurin nan. Wallahi suka ce a ƙarƙashin gurin nan. Ya binne a gurin. Wai zai yi koyi da su. Kaza kaza. Yanzu malam, wannan mutumin bai taɓa ko da su nan wasa ya taɓa wani yaban wani abu Ahlus sunna, wani abu na sunna ba, bai taɓa ba. Ko a Najeriya ma in shi an tare da su yake. Yanzu Abdul Jabbar ba shi yake daure margindi ba? Ko kwanan nan magana da ya haka Abdul Jabbar din. So saboda haka duk wani abu na Ahlus sunna, shi kam wannan mutum ba zai taɓa san shi ba. Yanzu gashi sun nuna cewa maluman su a littafin su, Shehu Tijjani ko kuma ce shehunan su gaba ɗaya, darajar su ta fita sahabbai. Ciki wannan littafin nan nasu babu ba magana wani wai sahabi ya fi wani ya fi wani ba. Dole kawai shehu yana kansu ne gaba ɗaya. To shehu da yake kan annabawa ma shine wa zai zo ya ce wai kaza kaza. Kuma in ka duba yadda ma yanda yake fitar da lafazansa, akwai wani abu, wani gilli a zuciyar shi, yana faɗan abin da aifa, wato ran shi a ɓace yake maganar. Akwai abu ne a zuciyar shi, akwai abubuwa da yawa da suke zuciyar mutumin, wato ba zai iya fitowa ya faɗa ba ne, amma lokaci zuwa lokaci yana fitowa yana faɗa. Yanzu wannan magana da ya, wallahi malam, ka duba ta da kyau da kyau, ba ƙaramin haɗari ba ne da ita.
Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace.
Can wannan taro da aka ce za a yi ba a yin nan ba, ai ɓata mishi rai yake, shine ya taso da abin ai.
A wai ma'ana an fasa taron?
A to ba gashi an jinkirta abun ba, kuma in aba ka jirkita shi haka, insha Allah shikenan ya shi ruwa. To shine abin ya ɓata mishi rai, shi yana so a zo a yi wannan haɗuwar saboda akwai inda ake so a ribace su. To sai Allah ya hana, kuma da izinin Allah ba za a yi wannan taron ba.
Insha Allah.
Sai dai ya haɗo ƴan shi'a su zo, amma bi izinin Allah kam Ahlus sunna ba za su je wannan gurin ba. Sai dai irin karabikin nan, irin su waye da waye ɗin nan na Jos ɗin nan, kaga wayannan su dama ba su yadda suke ba, duk ɗaya ne san makan.
Insha Allah. Allah ya kyauta. Allah ya sa mu dace. Ga wani yana kira.
Amin malam.
Allah ya saka da alkhairi malam Rabi. Dan ya ƙuyi wannan waye ke kira. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum, akramakallahu.
Wa alaikum salam, ya gida Malam Abbas?
Alhamdulillah, akramakallahu.
Na'am.
Wato malam, wannan bawan Allah.
Eh.
Mutane ba a hankali shi da kansa zai ga mutane shi waye shi. A hankali kuma mutane yakan gagara gane cewa mutane sun waye, ba kaman jiya ba ne da za a ji a tsara mutane ana yanka musu ƙarerai. Ana gaya musu ƙarya. Ka gane malam?
Na'am, na gane.
Assalamu alaikum malam.
Na'am.
Yawa, to yanzu fi sabilillahi malam, abu ne ba littafi, ba ka buɗe littafi, sai dai ka zo ka zauna ka sake magana haka. Da yake ka ɗauka kowa ma jahili ne wanda ba zai iya buɗe littafi ya ga wani abu a ciki ba, sai ya sake magana.
Sai da mutane su ɗauka cewa magana sannan ta zama hujja. To wannan yana faruwa ne kawai tattare da jahilai. Kuma mutane sukan ɗauka sai a ce maka wai wani kwanakin baya sai a zo a ce maka wai ai shine shugaban malamin hadisi na Afirka gaba ɗaya. Duk wannan da sisa ne irin nasu wanda yake wajen littafi. Ba sa iya ɗaukar littafi su karanta littafi yanda misali yanzu ake a karanta littafi a fayyace cewa kaza kaza ne. Ba wallahi ba sa iya mara. Kuma abin takaici ne wannan ƙoƙari da kuke yi yana hanga kan waɗanda suke nufatan Allah a cikin addininsu. Amma wanda su suke neman sharholiya a ba su sarari su yi walwala, wannan shi ba ya taɓa zama musu wani damuwa ba. Duk abin da ya faɗa su ɗauke shi hujja ne wanda suke neman su don su kare addininsu da shi na son zuciya. Kaji, amma ba haka malam, ya za a ce maka 'yan Shi'a masu zagin sahabbai, masu zagin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba ga girman wayannan ba, sai ya zamanto kai da kallon cewa ba komai bane. Amma ga littafin kuna cike da cewa ma wanda ma ya zagi Shehu Tijjani ma kar a yi hulɗa da shi gaba ɗaya. Ba za akwai tuka da warwara da kuma son zuciya, ko kuma kamar yadda malam ka faɗa, fifita sha'anin Shehu Tijjani sama da sha'anin annabawa da sahabbai. Wannan shine magana na gaskiya. Kuma abinda malam mutane ba su sani ba, kun jerin ba shi ya ci imamul Abuja ba, yana daga cikin jerin limamai ne guda huɗu. Babu chief imam yanzu fa Abuja ba gaba ɗaya ba a National Mosque. Mutane su dinga sanin haka, kar su yaudaru.
Eh, akramukallahu, wallahi sun
Yawwa, babu chief imam.
Ni wallahi da kun bazzancen wai limancin Abuja ɗin nan. Ka san Allah.
A malam, ai wato abin da ya sa kawo magana ce malam,
Akramukallahu. Akramukallahu, tsaya ka ji na faɗi wani abu.
suna amfani da shi ne wurin yaudarar mutane.
A tsaya ka ji Sheikh, na rantse da Allah.
Eh, now,
Wallahi summa tallahi. Wallahi summa tallahi, kaga masallacin Abuja da kake gani.
now,
Kaga dai yanda yake tafke ke da kaza ko to wallahi abin da ke ƙarƙashin wannan masallacin da nake ciki wallahi baya ƙarƙashin can wallahi.
now malam, Haka haka malam.
Shi yasa ma ni irin wannan abun ma nan mu daina biye musu kawai mu wato kana ji yanda fa na faɗi, kana ji, wato karatun ne ba sa iya karewa.
Ka san sai su zo, ina ji malam. A ba ta iyawa buɗe littafi ai ciwo ne yana ba su tsoro ai.
Karatun ne yau to shi yasa kana ji, to shi yasa kana ji dole su ringa koro wancan sai mu tafi ba su amsa mu bar su. Cewa in ma wai ko hasada mu ba mu da wannan lokacin, mu dai ci gaba da yin da karatun ya ta shiga su.
Eh, ko yanzu malam, yanzu malam da za a ce a shar ka zo kai na minti 30, to za su iya maka awa 10 suna maka raddi. Amma karatu a buɗe littafi, to shi wannan shine babban abokin gaban su. Shi yasa kuma ba sa iyawa, Allah shine shaida, ba sa iyawa. Allah malam ya daɗa tona musu asiri, ya kwato bayinsa daga hannayensu, ya shiryar da bayinsa da Allah kaddara mai shari'a, su kuma hujja ya tsaya a kansu ma dan ba su tuba su bi hanyar Allah ba. Dan dama liya ne kamar halaka an bayyana ne wa ya haya mana hayya an bayyana.
Amin amin. Gaskiya ne.
Wannan shine kawai magana.